Gaskiyar abin da ya ja hankalinmu jiya ne a majalisar nan muna cikin fira sai maganar irin wannan ta taso wannan aka yi a Yawuri. To amma su ba su iya sun kammala ƙirga buhun ba. To mu kuma sai muka ce to ai akwai hanya mafi sauƙi wanda za mu ƙirga buhun gero a rana ɗaya. To shine sai muka ce to kwano nawa ne a cikin buhu? Aka yarda kwano 40 ne, kowa iya da kwano 40 ne. To sai muka ce to mu samo kwano ɗaya. In muka samo kwano ɗaya, mu samo gwangwani irin na madara, mu ga shi kuma gwangwanin madarar nan guda nawa ne a cikin kwano ɗaya, kamar yadda kake gani a nan. Shine muka auna gwangwanin madarar nan muka samu kwano 16, a gwangwani 16 a cikin kwano ɗaya. Sai muka ce to bari yanzu mu ƙirga gwangwani ɗaya. In muka ƙirga gwangwani ɗaya sai mu yi sau 16, kwano ɗaya kenan. Sa'an nan abin da muka samu daga lissafinmu sai mu yi sau 40, ya zama adadin geron da yake cikin buhu ɗaya kenan. To shine Allah da ikonsa muka fara kusan bayan la'asar. Muka ƙirga gwangwanin madaran nan mu kusan mutum shida ko bakwai haka. Sai muka samu a cikin gwangwanin madaran nan akwai ƙwayar gero 26,716, gwangwani ɗaya kama. To kaga kwano ɗaya kenan, in kai sau 16 wannan adadin zai baka 347,456 adadin gero da yake cikin kwano ɗaya kenan. To idan muna son mu san adadin geron da yake cikin buhu guda, sai mu yi sau 40, tunda mun yarda kan cewar kwano 40 shi yake yin buhu ɗaya. Sai muka yi wannan 347,456 sau 40, shi ne ya ba mu adadin yawan geron da yake cikin buhu guda ya kama 13,878,240. Da 240, 13,898,240, adadin ƙwayar gero da take cikin buhun gero kenan a bisa wannan kiyasin da muka yi. Kuma mun yi wannan aiki a ƙasa da awa 2.5.
To yanzu dai gashi kun gano nawa ne adadin ƙwaya a cikin buhun gero.
Na'am.
Mai irin girma irin wannan.
Na'am.
To in kuma aka sami geron da ya fi wannan girma fa, kuna ganin ba ku ganin adadin zai canja?
A idan aka samu geron da ya fi wannan girma, a alƙalman za su yi ƙasa kenan. In ƙwayar geron ta fi wannan girma, alƙalman za su yi ƙasa. Misali ka ce ka ɗauki ko buhun masara ko buhun wake, alƙalman za su yi ƙasa. Idan kuma a ta ɗaya ɓangaren ka ɗauki kamar ko buhun riɗi ko wani ƙwaya mai ƙasa da na gero ɗin, to alƙalman za su yi sama.
To yanzu ya kuka ji da yake wasu aiki ne da aka ce ya gagari kundila a Kebbi, yanzu kuma gashi a Kano nan kun cin masa.
Gaskiya mu yanzu alhamdulillah basira ta kasuwanci da lissafi ba sai ka bi doguwar hanya ba za ka cin buri iri ɗaya da wanda zai ƙirga buhu ɗin. A kuma yanzu ya wadatar da waɗanda suke musu a kai kan cewar ƙwayar buhun gero ta fi yawan mutanen Najeriya. To gashi sai aka samu akasin haka da kaɗan ta haura mutanen da suke jihar Kano kawai.
Mun koyi darasi da ilmantarwa sosai kuwa a cikin wannan al'amari, musamman mu da muke Kanawa, muna so mu daɗa nuna wa mutanen Kebbi cewan tofa su taho su ƙara ilimi a jihar Kano, ba sai an tafi kewaye-kewaye ba. Ga abu nan da 'yan awanni kaɗan muka fara kuma har muka gama shi. So alhamdulillahi muna yi wa Allah godiya da ya ba mu wannan ikon muka aiwatar da wannan abu ga wannan majalisa tamu. Sannan kuma na baya su ma sa iya ɗaukan wani abin su auna shi su gani.